Mu jam'iyyar PNDS Tarayya, ɗan takararmu shine Président, shugaban ƙasa mai ci, Isufu Muhammadu. 'Yan takarar namu na majalisar dokoki su ne gashi nan, ɗan naku Buniya da Shafi'u. Mun zo ne mu zanta da ku, mu ƙara dangantaka tsakaninmu ku da ku, kuma mu ba ku bayanai dangane da abin da ya shahi wannan zaɓen. Wannan zaɓen, mu 'yan tarayya da magoya bayan takarar Isufu Muhammadu mun fuskance ta, mun fuskance shi wannan zaɓen cikin ba mu yi fargabar komi ba, cikin mun yi imani da yardan Allah da goyon bayan ku, shugaba ya lashe wannan zaɓen tun zagaye na farko. Abin da ya sa nake ganin wannan shine, na farko, Président Isufu ba ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya kaɗai ce ba ne, shi ɗan takarar jam'iyyoyi guda 40, a cikinsu manyan jam'iyyoyi kamar su MPR Jamhuriya, wanda ta hito daga MNSD, ta fasa MNSD biyu, ta ɗauki rabi, ta bar abin da bai kai rabi ba. Akwai ANDP Zaman Lahiya, wanda kun san sunanta, ita ma babbar jam'iyya ce, shugabanta Jarmakoyi kullum yana takara da kuma yana samun ƙuri'u da yawa. Akwai RDP ta Hamid Algabid da manyan jam'iyyu da suka bullo daga Lumana. Wa'annan mutanen, shugabannin wannan jam'iyyun da na zana da sauran, su ma suna iya su yi takara, sun yi sauran 'yan takarar nan masu hamayya da Président Isufu girma, sun yi su jama'a. Amma da yake mun yi aiki cikin gwamnati guda shekara 5, suka ce abin da ya cancanta shine su ba ma Isufu goyon baya, saboda ya riƙe su riƙon amana, sun ji daɗin aiki da shi, sun ji daɗin mu'amala da shi, kuma ƙasa ta yi nasara, shine goni, bai kamata ba su mishi hamayya. Sai suka haƙuri, suka janye, suka mara mishi baya. Kenan tubarkalla, muna da ɗimbin ƙuri'u a ko'ina cikin ƙasa, wanda babu shakka su ne za su sa tun zagaye na farko Président Isufu zai lashe wannan zaɓen. Président Isufu zai lashe wannan zaɓen tun zagaye na farko saboda ya yi aiki. Akwai alƙawullan da ya ɗauka kuma ya aikata aikin da ya yi, kuma kun gane shi a ƙas. Zani zana muku waɗansu cikin ayyukan da ya yi. Aiki na farko da ya yi shine na ya tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasanmu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, saboda zamanin mu na yau zamani ne na hargitsi, na zalunci, na rashin tsaro, na fitina, na rashin zaman lahiya. Ku dubi abin da yake wakana Nigeria, ku dubi abin da yake wakana Libi, ku dubi abin da yake wakana Mali. Wayannan ƙasashen yau suna fama da rashin tsaro mai tsanani, mu ko muna tsakanin su. Wannan ne shugaban ƙasa ya hango, ya duba, ya yi nazari a kai, kuma ya ɗauki matakan rigakafi ta yanda tubarkalla yau ya kare ƙasanmu da wannan sharri da yake wakana a wannan ƙasashen, wanda ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an yi yunƙuri a shigo mu da shi cikin ƙasanmu. Amma da yake président ya ba ma sojawan mu kayan aiki, mun yi taka tsantsan kuma muka kare ƙasanmu.